A daidai wannan gabar nake buƙatar in yi wata tunatarwa mai matuƙar muhimmanci. Ni dai zama na Sakkwato ban hango bala'i da ya tunkar Sakkwato irin wannan bala'in ba. Tammatul kubra, bala'i babba wallahi, wanda in muka yi wasa ba mu san inda zai tsaya ba. Shine samun wasu da sunan malamai ahlus sunna suna faɗan miyagun maganganu na ɓatanci ga Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatihi. Wallahi wannan bala'i ne ba ɗan ƙarami ba. Kuma cikin abin da yake bayyana na raddi da waɗansu ɓangarora ke yi da kuma abubuwan da muke ji suna tafiya na sirri, idan hukuma bata ɗauki mataki ba da Sarkin Musulmi, wallahi bala'in da zai faru ba ɗan kaɗan ne ba. Rayukan da za a rasa da dukiyoyi, wallahi Allah kaɗai ya san iyakarsu. Saboda haka muna kira ga mai alfarma Sarkin Musulmi kuma gwamnati jiha, mai girma gwamna, su tabbatar da sun ɗauki matakin malamin nan da mabiyansa, an shirya muƙabala da su domin a yi zube ban ƙwarya. Wallahi in ba haka ba, abubuwan da ke gudana yanzu cikin Sakkwato, za ku ce na gaya muku, wallahi ba ku san inda za su kai mu ba. Ba daidai ne ba kwata-kwata da sunan kowane irin addini ko da'awa ka kalli hubbara ka ce wai gumaka ne ciki, ka ce wai hubbarin Shehu ta yi daidai da Lata, hubbarin Abla ta daidai da Uzza, can kuma ina ya daidai da Manata, Wurno. Wallahi tallahi billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shirin da ake yi akan waɗannan mutanen yanzu Sakkwato ba ɗan ƙarami ne ba. Wallahi ina jin tsoron a waye gari da shi da mabiyansa duk an yanke su. Kuma haka na faruwa, ka san ba bari za su yi ba. Me za su yi? Martani za su ɗauka. Kafin a ce kobo, baka san iyakar wanda za a kashe ba, baka san iyakar dukiyar da za a rasa ba. Suka muna kira ga mai alfarma sarkin da mai girma gwamna su tabbatar da cewa tun da abin nan an ce da ilimi ake yi, an ce da awa ce ake yi, su tabbatar da an zauna an yi mukamala yadda aka yi Kano da Abdul Jabbar, a tabbatar da menene gaskiya a ci gaba da yin shi, menene ƙarya kuma a bar shi. Amma wala in ba haka ba, to wala abin da zai faru Allah ne kaɗai ya san shi. Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Allah ya tsare mu. Mujaddid Dan Fodiyo, ƙoƙarin da ya, Allah ya karɓa mai, Allah ya ƙara mai karamar barzahu, da shi da dole suke wato jihadi tare da shi. Duk wanda yake ƙasan nan albarkashi yake ci. Littafinsa guda ɗaya ya fi malamai da yawa muhimmanci. Littafinsa ɗaya, saboda shekara nawa ana amfani da shi? Kusan 200. Kai yanzu kana nan ko Sakkwato ne bai taɓa jin karatunka ba, balantana ya amfani da kai. Saboda muna kira ga 'yan uwa masu da'awa, ɗalibai ahlus sunna, cewa da'awa fa fanni ne mustaqil, fanni ne mai zaman kanshi, koyon shi ake yi. Bari in ba misali. Yanzu in ka je Jami'atul Azhar a Ƙahira, Masar, ko ka je University of Madina, za ka isko department mai zaman kanshi na da'awa. Faculty ne ma na da'awa, ba department ba, faculty ne. Za ka je ka yi digirin farko, ka yi digiri na biyu, ka yi digiri na uku akan duk abin da ya shafi da'awa. To amma mu yanzu babban matsalar mu shine Babu tarbiyya, babu ladabi, babu ijaza, ba malaman da muka renu a gabansu, ba mu mura'ati na ladubba na da'awa, na zamantakewa da sauransu. Sannan ba ijaza, sai dai in zo in zauna nan wurin, ba wani malami ko wata makaranta da bani shi da cewa ya kamata in zauna in yi wa'azi ko in karantarwa. Wannan kuma rashin tsari ne da rashin sanin addini. Ba a karatu babu ijaza. Ko magabata za ka ga mutum bai fara karatu sunan malaminsa yana cewa ya kamata ya ci gaba da karantarwa. Amfanin wannan shine kana da magabaci wanda zai ma nasiha, ya baka shawara, ya kutse ka, ya ja kunninka, in mata kama ya dakatar da kai, ya dakatar da kai. Kamar ya kasance kai yanzu idonka sun yi ja, baka ganin kowa, to al'amura sun lalace. Saka muna kira ga duk wanda zai isar da saƙo, lalle lalle a ɗauki mataki tun kafin wannan bala'in ya faru. Lalle lalle a ɗauki mataki. Kuma da'awar siffanta hubbare da gumaka da Lata da Uzza, wannan ba da'awar ahlus sunna ce ba, ba da'awar 'yan salafiya ce ba. Wannan da'awa ce kawai ta son zuciya. Ba salafiyanci ba ahlus sunna ciki. Wannan kawai tantagare son zuciya ne. Har mutum wai riƙa fitowa yana cewa wai an ce ba mu sa hikima, to mu ki mu sa hikima. To wai ce a sa hikima?
Allah.
Udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati. To yanzu da Allah kai ko da wa kake? Kuma shin da'awa dan Allah kake koko dan ka huce haushi ne ga wasu kake yi da baka sa hikima? Allah madaukakin sarki mun ke roƙo, wannan bala'in Allah ya yaye mana shi, wannan wuta kada Allah ya tada ta. Amma lalle lalle akwai buƙatar a zauna, lalle akwai buƙatar a yi zama domin a watinkar me hanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.